Kogon Alfarma littafi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu koma ɓangaren Nazir. Ba shi ya tashi ba sai ƙarfe 2. Lalaben bed ɗin ya shiga yi yayin da idanuwansa suke a rufe. Jin bai ji ta ba ne ya saka shi ware manyan sexy eyes ɗinsa. Time ya duba, ƙarfe 2. "Oh my God," ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Direct toilet ya nufa don yin wankan tsarki. Mintuna 6 sai gashi ɗaure da towel ya fito, wanda shigowar Maryam kenan ɗakin. "Babe, shine kika tashi? Shine kika ƙi tashi na nayi sallah ko?" Kallonsa ta yi tare da yaƙuna fuska. "Oh, yi haƙuri honey, ni ma baccin ya kwashe ni a falo." Ta koma ta yi ta ko takowa ta yi kusa da takowa ya yi kusa da ita da murmushi akan kyakkyawar fuskarsa. Ya riƙo hannuwanta tare da jawo ta dab da shi, ya riƙo ƙugunta. "Baby, faɗa min, me yasa na ga 2 days kin canza? Ko wani abu ya faru?" Ya faɗa in a cool voice. Fari ta yi da idanuwanta tare da cewa, "Kai ne dai ke ganin canji, amma ni ba na ganin komai," ta faɗa tare da danna wayarta jin kira na shigowa. Kallonta kawai yayi, bai ce komai ba. Ya sake ta tare da juyawa ya nufi closet ɗinsa, ya ɗauko jallabiyarsa ash color ya saka, ya ɗauki wayarsa. Har lokacin Maryam na tsaye wurin kuma still kiran wayarta ake, amma bata ɗauka ba, sai ma danna kiran da take. Murmushi ya sakar mata tare da yi mata peck. "Zan je na yi sallah, idan na gama zan mana order ɗin abinci. Me kike so na zo miki da shi?" Ya tambaye ta, still fuskarsa ɗauke da murmushi. "Babu komai," ta faɗa a sukwane. "Ok, sai na dawo," ya faɗa tare da ficewarsa. Dama already ya riga ya yi wankan tsarkinsa. Daidai kira na ƙara shigowa wayarta. "Wannan wani kalar masifa ce? Kana kira ba a ɗauka amma ka ci gaba da kira," ta faɗa yayin da take zama bakin gado. Wayar ta ƙara a kunnenta tun kafin ta yi magana. Cikin masifa Bilal ya fara magana. "Maryam, baki kai matsayin da zaki wulaƙanta ni ba wallahi, kin yi kaɗan. Kuma kina shirin aikata babban kuskure idan kika ce zaki bani baya." "Haba Bilal, ba ka riga ka sani ba? Idan har ka kira ban ɗaga ba, ai ka san Nazir yana nan," ta faɗa muryar tana rawa kamar za ta yi kuka. Domin 10:20 ne suka game mata a kai. Ga Nazir ya fara gano abin da take ɓoyewa, ga masifar Bilal da rashin uzuri. "Ƙarya kike, ba kin ce ya samu aiki ba?" "Eh, ya samu tabbas," ta ba su amsa. "Tun ɗazun muke video call da ke, me yasa ban gansa ba? Kuma me yasa kike video call bayan kin san yana nan?" "Haba Bilal, ka yarda da ni mana, wallahi bacci na barsa yana yi. Sai yanzu ya tashi. Idan ka lura ai lokacin da muke na katse, sai daga baya kuma na dawo, duk don kada na ɓata maka rai." Shi kenan, ya faɗa. "To yanzu kuɗin nan da muka yi magana fa?" "Bari gobe idan ya fita sai na zo na baka ka tura, saboda ka san ni ba iyawa na yi ba." Sai lokacin ya yi dariya. "Ko ke fa, shikenan, sai an jima." Ƙil ya kashe wayar shi. Bin wayar ta yi da kallo kafin ta miƙe ta shiga gyaran ɗakin. Ɓangaren Nazir kuwa, yana gama sallah ya fito masallacin. Daidai wayarsa wacce tun yana sallah take ruri, wani kiran ne ya ƙara shigowa. Daidai ya yi dialing ɗin number zai kira ba. Murmushi ya yi tare da ɗaga kiran. "Man," Nazir ya faɗa bayan ya yi picking ɗin call. "Yes maza, ya ake ciki?" Na cikin wayar ya faɗa. "Lafiya lau," Nazir ɗin ya bashi amsa. "Alhaji ba babu lafiya. Muna asibiti yanzu haka." Cike da damuwar da ta masa dirar makiya lokaci ɗaya ya ce, "Subhanallah, Suleiman, yaushe abin ya faru?" "Jiya mun yi waya da shi amma bai faɗa min ba." Kai dai bari Nazir. Yanzu abin ya same sa. Ina ofis Hajiya ta kira ni take shaida min. Ya salam.
Ya faɗa tare da cewa, "Yanzu ya ake ciki? Doctors sun duba sa?" "To, yana emergency dai, ko da muka ɗauko shi bai ma san inda kansa yake ba. Gani nan zuwa," ya faɗa kawai ba tare da ya jira mai Suleiman ɗin zai faɗa ba ya tsinke wayar. Cikin azama ya shiga gidan, direct bedroom ya nufa. Maryam na zaune riƙe da wayarta bakin gado. Tun da ta gama waya da Bilal ta shiga gyaran ɗaki, daga nan kuma ta koma ta zauna, ba ta yi sallah ba. Sallama ya yi tare da nufar wardrobe, jallabiyar jikinsa ya cire tare da ciro wata wagan bari milk mai gajeren hannu ya saka, ko hula bai tsaya sakawa ba. Ya ɗauki wayoyinsa tare da nufar shoe rack, ya ɗauko wasu black shoe marar yatsu ya saka, sai lokacin ya kalle ta. "Zan je Kano, Alhajinmu ba lafiya." Ba tare da ta damu ba ta ce, "Allah ya kai kiyaye," a zuciyarta farin ciki fal. Bai tsaya bi ta kanta ba ya wuce bedside drawer, wurin da yake ajiye kuɗaɗensa. Key ya saka ya buɗe, ya ciro bundle ɗin 100K, ya raba su biyu, ya saka kowanne rabin gefen aljihunsa. Sannan ya ciro bundle huɗu na 100K ɗin ya ajiye mata tare da cewa, "Ga kuɗi nan in case ko kina buƙatar wani abu kafin na dawo." Kamar ba shi take kallo ba ta wani juya cikin bariki tare da cewa, "To, na gode." Rufe bedside ɗin ya yi tare da mayar da key ɗin inda ya ɗauko sa, ya ƙaraso wurinta ya mata peck. "Ki kula min da kanki." Murmushi ta yi tare da cewa, "Sai ka dawo." Lakace mata hanci ya yi tare da cewa, "Ba za ki raka ni ba?" Fari ta yi da ƙananan idanuwan nan nata sannan ta miƙe. Cikin hanzari ya fito tana biye da shi. Car key ɗinsa da ya ɗauko ya saka, ya buɗe mota ya shiga, ya kunna ta ya fito, sannan ya buɗe gate ɗin. Shiga motar ya ƙara yi tare da janta ya fice gidan da gudu. Ɓangaren Gimbiya kuwa, ganin ƙarfe 2 ta yi ya saka ta danna bell, sai ga sakatariya ta shigo. "Ma, gani," Ikram ta faɗa saboda ta faɗa. Sabon employee ɗinmu ya zo kuwa?" "A'a ma, amma Samuel ya zo." "Ok, kina iya tafiya," ta faɗa tare da ciro wayar ta cikin ɓacin rai. Mom ta kira, bugu ɗaya Mom ta ɗauka. "Gimbiya, ya aiki?" "Mom, wai har yanzu wannan big for nothing ɗin yana wurinki, ba za ki sallame sa ba ya zo aikin da kika saka dole sai an basa?" "Bai zo ba?" Mom ta faɗa da mamaki. "Ko 3 minutes bai ƙarasa ba bayan fitar ku ya fice shi ma." "Kin ga ba? Mom, kin ga ko? Mom, wallahi I hate him. Na tsane sa. Gaskiya ni ba zan yi aiki tare da shi ba Mom. Idan har na ɗauke sa aiki to lalle wata rana zai ƙwace kamfanin nan, har ni zai ce zai yi mulki," ta faɗa cike da ɓacin rai. Murmushi Mom ta yi tare da cewa, "Gimbiya, no, don't judge a book by its cover. Besides, ai ana uzuri ko? Kika sani ko wani abun ne ya taso da har ya kasa zuwan yau? But let me call him," Mom ta faɗa tare da katse wayar. Bin wayar Gimbiya ta yi da kallo cikin takaici. Tsaye ta miƙe ta fara zagayen ofis ɗin nata. Lalle wannan mutumin, mamaki take yanda har ƙarfin capacity ɗinsa ya kai haka. Wayarta ta koma saman desk ta ɗauka, direct dialing ɗin number Hafsat ta yi. "Ki same ni a ofis," ta faɗa bayan Hafsat ta ɗaga wayar ba tare da ta jira mai Hafsat ɗin za ta ce ba ta katse wayar. Zaunawa Hafsat ta yi bayan ta shigo, kallon Gimbiya take wacce ke ta zagayen ofis ɗin rai a ɓace. "Please Gimbiya, calm down mana. Me yake faruwa? Me yake faruwa?" Ba tare da ta tanka ta ba ta ci gaba da zagayenta. Kawai neman mafita take. "Hafsat, me zan yi wa wannan guy ɗin wanda zai ƙuntata masa?" Ta faɗa yayin da take zama kan kujerar da ke fuskantar Hafsat ɗin. Murmushi Hafsat ɗin ta yi domin dai ta gane ko da wa take. "Gimbiya, ai mun riga da mun ƙara wannan babin ko?" Hafsat ta faɗa still da murmushi kan fuskarta. "Yeah, but wallahi Hafsat, bana son ganin fuskarsa gaba ɗaya. And Mom ta dage sai ya yi aiki a nan." "To ai a haka za ki sami damar ƙuntata masa.
Wait, Gimbiya, ko dai kin fara son sa ne? Hafsa ta tambaye ta cikin zolaya. Da takaici ya rufe Bilkisu, tashi ta yi ta koma seat ɗinta tare da murtuƙe fuskar nan tata. "Get out, get out," ta faɗa. "Ah, please Gimbiya, yi haƙuri, wasa nake yi fa. Please get out, Hafsat." Tashi Hafsat ɗin ta yi ta ficewarta tana dariya ƙasa-ƙasa. Mom kuwa kiran Nazir ɗin ta yi, bugu biyu ya ɗaga. Lokacin yana driving, nan take nan take tambayarsa dalilin da yasa bai je ofis ba. Ya sanar mata da yana kan hanyar Kano, mahaifinsa ba lafiya. Ajiyar zuciya ta masa tare da yi masa a dawo lafiya da gaida mai jiki. Suka yi sallama. Saboda gudun da yake, 2 hours suka kai sa Kano. Direct asibitin Aminu Kano ya nufa. Ko da ya isa, direct ɗakin da aka kwantar da Alhajin ya nufa. Da yake Suleiman ɗin ya faɗa masa, domin yana driving ɗin suna waya akai-akai. Da sallama suke ɗauke a bakinsa ya shiga private room ɗin wanda mutum uku ne kaɗai ciki. Hajiya, Suleiman, sai Alhaji da ke jingine suna fira sama-sama. Alhaji Isa dattijo ne wanda zai kai 63 years, sai matarsa Hajiya Na'ima, ita kuwa za ta kai 55 years. Kallo ɗaya za ka musu kasancewa suna ji da arziki. Ɗansu ɗaya Suleiman, tun da Baba Hauwa ta koro Nazir gida gida yayo cikin gari ya fara bara. Kwatsam ya faɗa gidan Alhaji Isa, suka ɗauke sa yana taya Hajiya aiki. Daga nan suka sa shi makarantar da Suleiman ke yi. To tare da Suleiman ya taso, babu kyara bare hantara. Sun masa riƙon bilhaƙi bayan Alhaji ya yi bincike a kansa ya gano komai. To bayan sun kammala masters ne Alhaji Isa ya zauna da su domin jin ra'ayinsu a kan aiki. Suleiman ya ce shi ya fi so ofis. Sai Alhaji ya bar masa kamfani ɗin shi na shinkafarsa ya zauna kujerar CEO. Shi kuwa Nazir ya nuna baya son haka, ya fi son aiki da Turawa online. Dama yana kan wani aikin project na wata software. To fa Alhaji Isa ya ba shi goyon baya tare da haɗa sa da manyan mutanen da suka san aikin a Turai, tare da mallaka masa dukiya mai tarin yawa. Abu ɗaya ne bai takura masa ba, shine maganar aure. Da murna ya ƙarasa shiga ganin Alhajin ya farfaɗo. "Alhamdulillah," ya faɗa tare da zaunawa kan gadon ya riƙo hannun Alhajin. "Alhaji, ya jiki? Me kake ji yanzu?" Jero masa tambaya yayi. Murmushi Alhajin ya yi tare da cewa, "Na ji sauƙi sosai Nazir. Allah ya muku albarka." "Amin," suka ce gaba ɗaya. "Hajiya, ina wuni?" ya faɗa yana kallon ta. "Lafiya lau kakana," da yake haka take kiransa. "Shi ne ya tado ka da rana tsakiya ko?" Murmushi ya yi as usual tare da cewa, "Ai Hajiya, gwara da ya faɗa min, domin kin ga da na zo sai hankali na ya kwanta." "To ai ba damuwa," ta faɗa daidai doctor ya shigo da takardar sallama ya miƙa masu. Sauran ansa Nazir ya yi tare da cewa, "Sun haka?" "Eh, komai normal yanzu, kawai hutu yake buƙata. Jininsa ne kawai ya hau." Sallama ya musu ya fice. Haka suka dawo gida. Suleiman ya ja motar shi, shi kuma Nazir ya ɗauke su suka wuce gida.